إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Ramadan, wata na tara, ba shekarar ta 46, ba shi ɗauri 1000. Yau 3 ga watan 3, watan March, shekara 2025. Allah, mun gode maka, mun ƙara gode maka da ka sa muka halarci wannan rana mai albarka daga cikin ranakun watan azumin Ramadan, goman farko. Ya Allah, ka sa yadda muka farko cikin alkhairi, mu ga ƙarshe cikin alkhairi, ka karɓi ayyukanmu da sallolinmu da azuminmu. Ya Allah, ka ninninka mana lada, ba dan halinmu ba, kai mana afuwa kanka dai zunubanmu. A irin wannan rana ta 3 ga watan azumin Ramadan a shekara ta biyu ta bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da sahabbai su 300 da ‘yan kai suka fito daga garin Madina suka nufi filin Badar. Idan ba manta ba, an yaƙin Badar a wannan wata, wata mai albarka, watan azumin Ramadan, wanda yaƙin Badar shine Alfurqan, bambancewa tsakanin musulunci da kafirci, bambancewa tsakanin imani da munafunci. A irin wannan wata Allah ya ɗaukaka musulunci ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa akan abokan gabansu wanda suke kafiran Makka masu bauta wa gumaka. Garin Badar gari ne wanda yake kilomita 32 da garin Madina zuwa filin Badar. Guri ne wanda yake fatake suna zuwa suna sauka, kamar zango ne na fatake, akwai rijiyoyi a gurin. Wanda ya san Sahara, guri ne mai rairayi, mai duwar wasu, babu ruwa sosai. To amma gurin Badar akwai rijiyoyi, masha Allah, guri ne mai albarka. Matafiyi sai ya zo wajen Badar ya huta, ya sha ruwa, ya yi bacci, ya yi wanka, sannan ya kama tafiyarsa. To wannan guri guri ne wanda ya shahara da irin wannan abubuwa. Yana ɓangaren wato yammacin garin Madina, wanda ya fi kusa da Red Sea. Wanda ya san Red Sea shine tekun Maliya, yana kusa da shi. Kuma sannan a nan aka yaƙin Badar al-Kubra, akwai yaƙin Badar wato as-Sughra, ɗan ƙarami, akwai babba. Sannan a irin wannan rana 3 ga watan Ramadan, na Fatima az-Zahra, ‘yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce ‘yarsa guda ɗaya tallin tal wacce ta ga bayansa, wato lokacin da sallam ya faku, ita ce kaɗai ‘yarsa a lokacin, kuma ita ce farko daga cikin iyalansa wacce ta bi shi. Lokacin da ba shi da lafiya, sai ta ziyarce shi, fa asarraha, sai mata sirri a kunnanta, sai ta fashe da kuka. Sannan sai sake kiranta, ya mata alama ta matso, ya sake mata sirri a kunni, sai ta yi murmushi. Ba ma ya sallam ya fuku da wajen wata 3 zuwa 4, Nana Aisha ta same ta, ta ce, na gama ki sallam ya gaya miki wani abu a kunne wanda ban ji ba, me ya ce miki kika yi kuka? Ya ce ya gaya mata cewa wannan rashin lafiyar ba zai tashi ba, rasuwa zai. Sai ta fashe da kuka. Sannan sai ya mata ishara ta matso, sai ya faɗa mata cewa a cikin ahalin gidansa, a cikin danginsa, ita ce farkon wata ta fara binsa. Sai ta yi murmushi. Kaga yanzu inda mu ne, wani ɗan uwana ko ɗan uwanka zai mutu ba shi da lafiya, kaga yana kallon ka sau biyu sau uku, sai ka tashi ga ɗaki. Balantana ya kira ka ya ce, wane kai za ka fara bina, a hankalinka ya tashi. Amma ta yi murmushi, za ta koma wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa Allah na Fatima ita ce matar Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda shine katafaren sojoji wanda ya ci ɗungumin Yahudawa a garin Khaibar. Sannan ita ce mahaifiyar As-Sibtain, wato jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan wa Hussein.
To a wannan rana Allah ya ɗauki ranta a watan azumin Ramadan, 3 ga wata. A irin wannan rana a shekara ta 37, wanda ya dace da 11 ga watan Fabrairu shekara ta 658 shekarar meladiya, aka yi tawaga ta alƙalanci tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, wanda ko ya san an yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, an yaƙin As-Siffin, wanda lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya tabbatar da mu'jiza ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wacce yayi wa Sayyidina Uthman bushara da ita. A sallam ce a ce masa ya shigo, wato Sayyidina Uthman kenan, a masa bushara da aljanna ala balwatin tusibu, a bisa wata jarabawa da ta same shi. A wata ruwaya Usman yake ce masa, in suka dage kai ma ka dage, in suka dage akan ra'ayinsu kai ma ka dage. Wannan ya nuna mace Sayyidina Usman akan daidai yake. Mutane wanda suke yan fitina, wanda ba su ga ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, ba su sha daga cikin taskar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, ba su fahimci ma menene addinin musulunci ba, suke tsokaci akan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan halaka ce da fitina wanda duk wanda ya fada cikin ta ya fata rayuwarsa, ko da shine mai kuɗin duniya, ya lalata ƙarshen rayuwarsa in bai tuba ba, ko da shine sarkin duniya. Saboda haka abin da ya kasance ya kasance, ‘yan wannan fitina suka yi Sayyidina Uthman a gidansa yana azumi, qataluhu shahidan, suka kashe shi ya yi shahada fi sabilillah da azumi a bakinsa. Ana neman al'amarin ya kwanta, sai al'amarin sake tashi. ‘Yan wani Sayyidina Uthman suka ce lallai sai an samu waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman. Mutanen Madina suka yi mubaya'a ga Sayyidina Ali, ana neman sa yana ki, ana neman sa yana ki, har da ƙarshe ya karɓa radiyallahu anhu. Mutanen Sham suka ce ba su yadda ba har sai an samu waɗanda suka ce ƴan uwansu. Wannan fitina ce, rashin fahimta addini fitina ce. Saboda haka abin ya jawo har aka yi yaƙi tsakanin jama'u guda biyu. To a cikin wannan yaƙi da aka yi shine aka sake samun dama za a yi hukunci. Sai na Ali ya tura da mutane guda 400, ya sanya alƙalinsa shine Abu Musa al-Ash'ari, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu'awiya ya to da sojoji dakaransa wanda ba su kai 400 ba, ya sanya shugaban ko alƙalinsa wanda yake wakiltarsa shine Amr bin As. Aka zo aka zauna, aka ta muhawara, aka ta muhawara lokaci mai tsawo, hatta kai aka tsaya akan cewa ba wanda aka cire, ko ne ya riƙe abin da yake da shi. Sai na Ali ya riƙe inda yake mulki, ƙasar Hijaz da Iraq da Yaman da Misr. Shi kuma Muawiya ya riƙe inda yake mulki, ƙasar Sham. To ga irin wannan fitina ce ta abu a cikin al'ummar musulmi, kuma dama Allah ya bamu labarinta: wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitin. Idan aka samu tawaga guda biyu daga cikin muminai suna yaƙin junansu, mu da ba ma cikin rigimar, al'amarin musulhu ne. A je gurin wannan aji me matsalar, a je gurin wannan aji me ƙoƙarin musulhu. Fa in bagat ihdahuma al ukhra, idan ɗaya daga ciki ta yi farmaki, ta ci dungumin ɗaya, ta fi ta ƙarfi, ta fi ta makamai, ta fi ta dogon baki, ta cuce ɗayar, to mu sai mu taru mu yaƙi wanda ta yi zalunci. Ha kullum musulmi yake yana haɗuwa ya yaƙi wanda ya zalunci, baya yaƙin wanda aka zalunci. Saboda haka wannan al'amari na yaƙin Siffin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, wanda haka al'amarin ya kasance har aka samu tsinannen wani mutum wanda ya zo kai Sayyidina Ali a hanyarsa zuwa masallaci da sallah asuba. Ana ganin abin zai tsaya haka, bai tsaya haka ba, har aka fara shirin yaƙi na biyu. Sai Allah ya tabbatar da mu'jizan ma'aiki sallallahu sallam yana kan mimbari, Sai Hassan ya taho, Hassan ya sauka da kan mimbar, ya ɗauko shi, ya hau kan mimbar, ya ce, "Inna ibni hadha sayyid." Ya ce wannan ɗan nawa, wato jikansa Hassan, ya ce shine shugaba, sayyid ne. Da sannan Allah zai ba shi dama ya sulhu tsakanin ƙungiyoyi guda biyu manya-manya daga cikin musulmi. Kuma da aka matsantawa Hassan akan mulkin, ya yi tanazule, ban musu kayan mulki. Menene shi? Harkar duniya ce, ka ci, ka sha, ka hau, ka kwanta, shi ke na mulki. Za ka je da shi kabari? A'a. Za ka je da shi aljanna? A'a. Iyakaci ma bala'in da yake cikinsa, haƙƙin mutane da hakukuwan mutane bayan Allah da yake cikinsa, wanda mutum wallahi mai mulki inda za a ba shi labarin haƙƙin jama'a da yake wuyansa, ba zai sake bacci ba. Ko sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya tambaye shi. Ɗauka Alhassan ya zaɓi wannan durba, wannan matsayi mafi albarka, shine tawalu, ya mutu yana bawan Allah, ba mai mulki ba, ba mai shugabanci ba, wanda bai ɗauki hakkin kowa ba. A irin wannan rana har ila yau, a shekara ta 586, Crusaders, su a Crusaders su ne mayaƙan Kiristoci wanda suke sa kurosi giciye a ƙirjinsu, suka kai hari garin Akka a garin Palestine, wanda suka nuna jarumtaka da tsananin yaƙi, sai sun fasa wannan gari, sun kashe musulmi, sun yi galgala su, sun ƙwace dukiyarsu. Amma Allah yana nan yana kula da musulmi da muminai a wannan gari na garin Akka. Allah ya kare musulmi, Allah ya aiko musu da wata iska ta sanyi. Aka yi sati 2 ana yi, ta ɗaiɗaita su, ta rikita su, suka kasa zama a gurin. Da ƙarshe aka yi su. A irin wannan rana wanda a kansa za mu tsaya, a shekara ta 379 ta hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka yi wata girgizar ƙasa a garin Agadir a garin Morocco, shine Al-Maghrib Al-Aqsa, a wani gari mai suna Agadir, wanda girgizar ƙasar da aka yi a ban mamaki kawai sakan 15, sakan 15 kadai ta kashe mutane kashi ɗaya cikin ukun garin, ta tagayyara ɗaya kashin. Kashi nawa ne ya shaura? Kashi uku. Kashi ɗaya sun mutu, shaura kashi nawa? Shaura kashi biyu. Ɗaya kashin aka tagayyara su, wani ba hannu, wani ba ƙafa, wani ƙarfi ya cike shi, wani dai rai a hannun Allah. Kashi ɗaya ne suka tsira. Da aka duba matsayin magnitude na ƙarfin wannan earthquake ɗin a garin Agadir, aka ga ya kai 5.9, wanda ma ba wani mai ƙarfi ba ne. Har yanzu a bisa tarihi da ya tabbatar cewa girgizar ƙasar da aka taɓa yi a duniya wacce aka yi rikodin ɗinta mafi ƙarfi ita ce 9.5. To wannan 5.9 aka yi, ka ƙarfin ta ma ba shi da yawa, amma Allah yana hukuncin sai yadda ya ga dama. Sai abin da baka ɗauka ba zai kashe mutum ya kashe shi, abin da kuma zai kashe mutum ya zo, Allah bai nufa ba, abin ya wuce, bai kashe ka ba. Mutane nawa ne mota ta dake su suka sama suka faɗo suka miƙe da ƙafafunsu? Wani kawai za a zo a ɗan buge shi da butsin mota ba zai tashi ba. To girgizar ƙasa Allah yana kawo ta zama aya da mai hankali, ta zama darasi cewa lallai akwai ƙarshen rayuwarka, me ka shiryawa mutuwa? Allah ka samu dace. Malam zai karanta mana aya ta 7 da 8 a cikin suratul Nisa'i, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. للرجال خبر مقدم، نصيب مبتدأ مؤخر. Lalle ga mazaje nasib, suna da rabo, suna da haz muqaddar, rabon da Allah ya kaddara musu, wani percentage za su samu. Mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na daga abin da iyaye suka bari da kuma makusanta. Wannan nasibin Allah ya faɗe shi a cikin ayoyin da za mu zo nan gaba: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Allah yana muku wasici, lallai idan an zo rabon gado aka mutu, lallai a sani namiji yana da ƙwar biyu, mace tana da ƙwar ɗaya. Wannan za mu zo magana akan hikima a bisa haka, kuma amsa ce mai kyau ga waɗanda suke ɗauka musulunci wai ya fifita namiji akan mace. Za mu zo mu ji abin wannan hikaya ba haka take ba. Mimma tarakal walidan, na daga abin da taraka bi ma'ana min al suka bai na daga gado, shine inheritance. Mafiyan mutane suna mutuwa suna barin gado, amma akwai wanda ta ya zo ya rayu ya mutu ba shi da gadon zai bari ba. To Allah ka mana afuwa, ka mana lutufi, ka ba mu damar abin da za mu bari iyalan mu su gada na alkhairi, ko da ba dukiya bace mai yawa, amma ya kasance ka sanya mata albarka, saboda da haka za su dinga tuna mu, suna mana addu'a ta alkhairi. Alwalidan, iyaye guda biyu, shine mahaifi da mahaifiya, su ake nufi a nan. Wal aqrabuna, al aqrabuna jam'u qarib, wato makusanta su ake nufi. Al aqrabun su ne waɗanda za su gado a nan, imma alaƙar aure ta haɗa ku, musahara, ko kuma ta hanyar nasaba, ko ta hanyar wala. Menene wala? Da lokacin da ake musulunta, idan mutum zai musulunta, kamar zan musulunta, sai in je gidan malam sai musuluntar da ni. To ni kuma ta yi ba balarabe ba ne, iyayena na sama, misali iyayensa, ba ni ba, wani iyayensa na sama ba musulmi ba ne, kafirai ne, kuma kabilarsa ma duk kafirai. Sai ya canza, tun da canza addini, sai ya canza wannan kabilar gaba gida, sai na jingina kabila ta sabuwa zuwa ga kabilan malam, shine wala. To shi ma idan aka zo aka rasa wanda za su gado wanda shari'a ta bayar za su gada, a ƙarshe zan iya gado. Ana iya gado ta hanyar wala, amma su ne na ƙarshe. Saboda haka walin nisa, su wane ne arrijal? Su ne mazaje da ƴaƴaye ko kuma asaba. Su waye asaba? Su ne waɗanda shari'a ba ta faɗi kwatankwacin abin da za su yi gado ba. Alaga misali kamar ƙanne, ƙanne ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, su ne asaba, rijal ne, za su iya gada. Sannan akwai ‘ya'yanka za su gaje ka da ‘yan uwanka, su ne arrijal. Yake walin nisa, an nisa a nan ana nufin ‘ya'yanka mata ko kuma akhwat, ‘yan uwa mata a lokacin da za su gado. Akwai lokacin da ‘yan uwa mata ba su gado ba, lokacin da akwai namiji zai iya danne su, ba su gado ba. To amma a lokacin da su gado sun shiga cikin walin nisa'i nasibu, mata suna da rabo da Allah ya kaddara musu, wanda Allah ne dikirin ɗinsa, ba wanda sai goge. Mimma tarakal walidani wal aqrabun, na daga abin da iyaye suka bari da ƴan uwa. Mimma qalla minhu aw kathur, sawa'un gadan nan kaɗan ne ko da yawa, ko da ₦5 ce, sai aka tattala ta araba, sai a gabatar da wanda ya fi kusanci ga mamacin. Wanda ya fi kusanci ga mamaci ya samu, wanda yake nesa ba zai samu ba. Idan kuma da yawa babu wanda za su hajjaba hajji hirman na haramtawa ga baki ɗaya, wani nesa ma zai samu. Amma muddin aka samu ɗa da ya za su haramtawa da dama, wanda yake sama zai yi ƙasa, kamar kashe dankali ne, manya-manyan sun koma ƙasa. Allah kiyaye. Mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruḍa, wato nasiban ne, rabo ne, mafruḍan qadaran wajiban, an kaddara shi a bisa wajibci, laziman, dole. Haka dole ne musulmi su amfani da wannan shari'a ta Ubangiji akan rabon gado.
Sannan Allah ya ci gaba da cewa waw wa idza hadara al-qismata. Idza shartiyya ce ta sharadi. Idza hadara al-qismata ulul qurba. Nan ulul qurba an ce aqrabun, ashe suna da bambanci. Za mu zo mu faɗi inda lokaci mu faɗi saɓanin malamai akan suwaye ulul qurba. To idan ulul qurba suka zo, su ne waɗanda ba sa gado saboda an danne su, ba su gada ba. Wal yatama, da kuma wanda suke marayu ne na unguwa ko makwabta, suka zo wajen alqisma, wajen raban gadon nan. Yanzu raban gado a ɗaki ake, a cikin katon falo a rufe, wani ma bai san ma me ake ba. Wannan sunansa raban gado na rowa. Wani rabon gado ma a online ake yin sa, sai a buɗe wani group na chatting a rarraba muku, ba wanda zai san me aka yi sai yan group ɗin, yan WhatsApp ne ko yan su ne, su suka san ma me aka yi. Amma da in ana rabon gado a fili ake, a gindin bishiya, wani sa'in hadda dagaci ko mai unguwa, hadda liman shi ma ya zo da zakara ko babu, su ma su halatta don su shaida. Saboda haka idan suka zo wannan rabon gado, aka ce wal masakinu, da miskinai, su ne wanda ba su da abincin shekara. Haka muna da yawa kenan. Amma duk mai abincin shekara ba miskini ba ne, sunansa mai kuɗi, wanda yake da buhu da shinkafa ko dawa ko masara za su kai shekara, sunansa Alhaji na gaske. Amma duk alhajin da yake sunansa Alhaji amma ba da abincin shekara, sunansa muna Alhaji. Allah ƙara mana alkhairi. Allah ya ce idan suka zo wannan guri, jawabu shar farzuquhum, lallai a azabta su, utuhum shay'an yarzuquna bih, ku ba su abin da za su azabta kansa da shi, abin da za su sa a bakin su, su ta tufafi ko su samu gida in abin ya kasance akwai alkhairi da yawa. Farzuquhum min, za mu zo magana akan faɗin sa minhu insha Allah. Fa qulu lahum qawlan ma'rufa, bacin kun ba su, ko kuma kuɗin ba zai isa ba, ko kuma babu kuɗin ma ga baki ɗaya, ku ce musu me? Qawlan ma'rufa, magana wacce take ba la ihanata fiha, ba wulakanci. Ku tashi, kun cika mu da kallo, ku tafi, kun zo kun tsira mana idanu, daga an zo rabon kuɗi kun zo ku kewaye mutane. Haka wannan akwai wulakanci a ciki. To zumbuli sakin kwaɗayi, ko da aka yi muku mutuwar kun gayyace mu, sai mu tamu za ku zo. Haka duk wannan dai babu daɗi. To da wanda aka lissafa mana ulul qurba, makusanta, ko aitam marayu, ko miskinai, bai kamata a musu wannan kalma ba, a gaya musu qaulan mai ma'rufan wanda ya dace. Wala itab, babu maganar da za ta kasance akwai fada fada a ciki. To duk wannan shine abin da shari'a ta nuna mana za a yi wannan bayan Allah. Ibn Kathir ya kawo maganar Sa'id ibn Jubair wa Qatada, tace kana al-mushrikuna yaj'aluna al-mala lil-rijali al-kibar. A jahiliya kafin zuwan musulunci, idan mutum ya mutu, su manyan ƴaƴan, babban ɗan sai a tattara masa dukiyar. Irin mu kenan, aga mu ka zo su Malam Mujahid, su Malam Yasir, sai mu daddanne mu kwaci. Allah ga misali, Abdul Karim, kai ma kai ne babban ko kai ne na biyu? Shi babban shi ake bashi dukiyar gaba ki ɗaya, duk na farko. Da suke cewa na farko da ke nake tsira, da ke nake samun rayuwa. Ko ƙasa Hausa ma da ana da irin wannan, sai na farkon a haife shi, ko mace ce, sai ga uwar wata na kunyarsa, ba za a faɗi sunansa ba. Yaro zai faɗa rijiya, ba za ta yi magana ba, ko kunya. To wace kunya? Bacin ɗaya ya fito, an san me ya faru, ba wata magana kunya. Allah kai mana afuwa. Saboda haka sai su tara dukiyarsu ba ɗan farko. Abin takaici ma wanda ya fi wannan muni, wanda musulunci zo ɓata shi, ruguza shi, wanda ba mutunci, shine idan mahaifin ya da mataye, to shi dan farko sai ya gaje matayen banda babas. A wannan ba mutunci, ba kima. Ya za a yi inda mahaifin shi ka shiga, mahaifi inda ya kalla ma ko kallo ka yi wani layi, mahaifin ya kalla yana so je nema aure, kai ka kalla inda mutunci da tarbiyya. Yasa malaman fiqh suka ce bai halatta ba ɗa ya nemi aure a inda baba ya nema ba a bashi ba. Dama idan baban ya aura haramun ne, to amma ya nema ya fasa, suka ce bai halatta ba. Amma ya halatta inda ɗa ya nema ya fasa, ɗan uban ya je ya aure. Ana yin haka. Akwai wani nan a cikin binneji zai aure yar, sai wata riga fitowa, ita yar ya zo nema, uwar ta zo ta kallame shi, ta kawo masa ruwan sanyi, Aka masa abin kirki da abinci mai daɗi, tuni ya koma kan uwar. To wannan ba haram ba ne. Ya ga ci yadda ta yi fushi, ta yi fushi ta ce a mata na ke cewa overtaking. To amma wannan babu laifi. To saboda haka su a jahiliya ga yadda suke, to bai kamata a yi irin wannan ba. Wala yuwarithuna nisa, a jahiliya ba sa ba wa mata gadon, wala al-atfal shay'an, ba sa ba ƙananan yara gadon komai. Sai shari'a ta ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalida. Nan rijal akwai manya akwai ƙanana. Walin nisa, lallai matan da ba a ba su gadon su a jahiliya a ba su yanzu a musulunci. To wannan ruwaya da aka faɗa, in kun duba kun gani babu isnadi kamar ake sallam, sai ne wasu malamai sun ce wannan shine sabbin nuzul. To amma dai babu hadisi mai ƙarfi game da wannan batu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari cewa lallai mazaje da mata suna da nasibi, wato matsayin maza da mata ɗaya ne wajen rabon gado. Namiji zai gada, mace ta gada, iyakaci kowa da rabon da Allah ya bashi. In ka ce to me yasa aka sa namiji yake da yawa? A'a, ko a tsarin halittar ma ɗaya kaga namiji ga shoulder malam, ga faɗin ƙirji, ga damtse, ga wani wata kauran murya, sai kori zaki. Ke mai zaki? Idan an kawo buhun hatsi, buhun dawa, wa zai ɗauko, ita ko kai? Kai ne. Idan ɓarawo ya zo, wa zai ba da tsoro? Kai ne. Lokacin da ake yaƙi, wa zai tafi yaƙi a da? Kai ne. Wa zai tafi fatauci? Kai ne. Yanzu ne suke zuwa fatauci China da Dubai. Yanzu fataucin nasu ma online ake, tana zaune a kan shingide akan kujera tana fatauci. Kai kuwa sai ka tashi ka tafi can, ka hau Dubai, ka hau India, ka je China. Haka bambancin halitta da ɗabi'a da mu'amala namiji da mace akwai bambanci. To sai Allah sau da adalcinsa aka bambanta. Amma matan nan tana ƙarƙashin namijin nan, a baka kasanka guda biyu, a bata kasanka guda ɗaya, ta zo gidanka ka ci da ita a cikin kasanka guda biyu. Kuma in za ka aurar da ita, ka aurar da ita a cikin kasanka da Allah ba guda biyu, nata kasan yana nan aje. Suka ce ya halatta yayin ya ce wance za mu aurar da ke a gadonki, in ta ce a'a shikenan, dole ya samu abin da zai aurar da ita. In ta ce to ta yarda, wannan ita halatta. Amma asali yaya ko baffa ko kawu su ne za su yi amfani da dukiyarsu su aurar da ya, ba su kalli dukiyarta ba. A gurguje Allah ya ba mu bayani cewa lallai waɗannan mazaje da mataye suna da hakki wajen tarika, wajen karɓar gado, wanda yake gadarwa ya mutu daga cikin iyaye suka bayar ko kuma kusanta, sawa'un gadon nan mai yawa ne ko kaɗan, za a ba su wannan rabo da Allah ya rubuta musu tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mu'minai cewa idan aka zo rabon gadon nan, sannan makusanta suka zo wanda ba sa gado, akwai makusanta masu gado, akwai makusantan da ba sa gado, kwata-kwata ba su yi gado ba, an toshe su. Sannan da marayu da kuma mabukata, almajiri ya zo daga ana rabon gado ya tsuguna, ɗan tsoho makwabci ya ji ana rabon gado, ya ji dama an fassara masa ayar wata ran a wani azumi cewa in kun zo za a baku, a guje ka gan shi ya riga zuwa, kada kore shi, ya ba shi guri ya zauna, a shimfiɗa masa darduma. Allah ya yabe su. To lallai za a ba su daga wannan dukiya, idan kaɗan ne a bi su da kalma da daɗa. In aka zo ma rabon ba su samu abin da za a ba su ba, to lallai a bi su da kalma da dada, a ce musu kaulan hasanan, kyakkyawa, jamilan, mai daɗi, tayyiban, wanda zai kwantar musu da hankali. Sun ga dukiya amma ta wuce. Ka san ba abin tashi hankali illa ka ga dukiya ta wuce ka, sai ka ta tagumi, ba kai ba, ka ta tagumi, shi yaushe zai samu, yaushe Allah zai kalle su. Amma tun da Allah ya kalle ka, kai ne baka gane ba. In ma dukiyar ta zama nikima, punishment, hukuma gare ka, shiga wuta, ko kuma baka bata hakkinta ba, baka yi ba da amsa ba ranar gobe kiyama, sai Allah ya hana ka. Kaga Allah maka luɗufi, Allah maka rahama, Allah ya soka. Wani yana nan irin wanda ba sa imani da Allah suna faɗa, mu me yasa ban mu zo da gidan ɗan tata ba, me yasa mu zo da gidan ɗan gwata ba, sai fito da gidan babansa. Haka Allah ya fito da gidan babanka, shi kuma daga can Allah ya yi shi kwa da rabansa, wanda baya cin rabon wani. Allah kai mana afuwa. Fadin tabaraka wa ta'ala, wa idha hadal qismatu ul qurba wal yatama masakin farzuquhum min wa qul lahum qawlan ma'rufa. An samu sabanin malamai akan wannan ayar, cin ayar mansuka ce ko muhkama?
Me mansukha? Shine an goge hukuncinta, ba ta aiki. Kuma shari'a akwai abubuwa da dama irin wannan a cikin shari'a. Ta tabbatar da hukunci sannan ta goge. Daga ciki, da duk mutumin da ya ci naman da aka gasa shi sai ya sake alwala, aka zo aka goge wannan hukunci. Da idan ana so a shayar da mutum sai ya sha nono mai shayarwa guda 10, sau 10, sai aka zo aka goge wannan hukunci. Shine annas. Hukunci ya zo daga ƙarshe, hukunci tabbatacce ya zo daga ƙarshe ya goge hukunci tabbatacce da ya zo daga farko. Wannan shine annas. Kuma akwai nasku tilawatin, an goge tilawata amma kuma hukuncin na nan, kamar hukuncin magidancin da ya aure, ash-shaykhu wa shaykhata idza zaniya farjuhum wal batta nakala min Allah. Wannan hukuncin na nan amma ayar bata nan, an goge ta. To wannan shine misali game da annas. Shin wannan ayar an goge hukuncin ta? Wayanda suka tafi a bisa wannan ra'ayi malamai ne da yawa. To ce akwai fuqaha, akwai a'immatul arba, sun tafi a bisa wannan ra'ayi. Suka ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, ta goge wannan hukunci. Saboda su a ganin su, idan ya kasance an ce ulul qurba, su ai ulul qurba? Masu gado. To masu gado an ce idan suka zo raban gado za a raba a ba su. Sai kuma Allah ya ce wa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, Allah yana muku wasici akan ƴaƴayenku, idan aka zo raban gado namiji yana da biyu, mace tana da ɗaya. To wannan ayoyin da za mu karanta nan gaba sun hana, ba za a ba su ba. Me hujja ku? Yace sallam ya ce la wasiyata liwarith, wanda zai gado baya masa wasiya. To haka ba zai samu daga cikin wannan dukiyar ba. To da kai dama akwai kuɗin ka, akwai dukiyar ka tabbatacciya, akan me zaka samu? Wasu malamai suka tafi, su ma suna da yawa, akan cewa wannan aya ba a goge hukuncinta ba, muhkama ce tabbatacciya. Daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 576, yake fassara wannan aya wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, qala, ya ce hiya muhkama, aya ce wacce take hukuncin ta nan, ana karanta ta daidai har tashin alkiyamati, wa laysa bi mansuka, ba a goge ta ba. Kuma wannan shine kaulin Imamu At-Tabari sahibu tafsir, ya faɗi wasu malamai da dama da suka bi wannan ra'ayi. To ya suka fassara ulul qurba? Suka ce ulul qurba su ne wanda ba za su yi gado ba. Kaga hukuncin na nan, yusikumullahu, yadda Allah ya rarraba gado yana nan. Su kuma wa'annan bayan Allah wanda ba su gado, in suka halarci wannan zama, to lallai za a ba su gadon su. To gado za a ba su ko rabo? Malamai suka ce rabo, kamar yadda za mu ji wannan mutum. Suka kafa hujja daga ciki faɗinsa farzuquhum min, ba min haya ce ba, farzuquhum min, ku ciyar da su daga ciki, cikinsa ai almalul maqsud, dukiyar da aka raba. Amma da cewa min ha daga ita, wato attarika, wani dukiyar gaba kan araba ta. To su wane ne suke da rabo a dukiya kafin araba ta? Magada. Magada, magaji shi ke da haƙƙi a cikin dukiya kafin araba ta, za mu za a bashi. Amma miskinai da makwabta da dangi da suka zo da tayi, shi ma alƙalin mai rabawa da ya zo idansa ya gani, su wannan ba magada ba ne, za a ba su kaɗan daga ciki. Har aka samu saɓanin malamai, to idan an zo za a bayar a dukiyar manya-manyan mazajen gidan za a ɗiba ko a ƙanana? Wani suka ce a ɗiba a kan dukiyar manyan, to su ne manya za su yi haƙuri daman da sana'ar su, kuma yara a ririta gadon su da dukiyarsu, kada a ɗiba musu. Wani suka ce a'a, za a ɗiba a ko'ina. Ko idan aka ce a ɗiba a ta manyan kawai, manyan ku su kula da yaran, ka ɗiba dukiyarsu da za su kula da to yasa za ga wasu suna yi, sai a ce kai wani kawo kaza, wannan kawo kaza, wannan kawo kaza, duk a haɗa sai a bawa 'yan kallo. To idan aka ba su, a cikinsu akwai miskinai, akwai marayu. So da wani marayin in ya zo zai tuna shi ma babansa ya rasu, babansa ta rasu, mai goya shi ɗin nan, mai bashi alawan nan baya nan. To gashi makwabta ma su ma sun rasu, kuma ana raba dukiyarsu, su kuma ba sa ganin kuɗin, suka ga abin da ba sa gansa ko da yaushe, kuɗi da yawa.
Da kuɗin za a kawo a gaban a raba, yanzu ko kuɗin yana banki, sai dai a dinga maka wayo cilcil, kana ganin alert, baka san me ya faru ba. A da dukiyar za a ɗauko gaba gida a zube a gaban ku, har ma idan aka baka tsohuwa matacciya kace baka san wannan, a baka wata daban. To yanzu kawai transfer za a yi. Allah ka ba mu alkhairi. Saboda haka wasu malamai suna ganin cewa wato ulul qurba su ne wanda ba sa gado kamar da aka ambata. Faɗin su kuma wa qulu lahum qawlan ma'rufa, a gaya musu magana wacce take wato magana da daɗa, ma'rufan an santa. Shari'a ta tabbatar da cewa ya halatta mutum ka gaya masa abin da zai ji daɗi. Idan almajiri ce Allah ba ku mu samu, ka ce tabi, duk da ka gani sai ka zo, ka ishe ni, ka ishe mu, ka ci gaba, a kada gaya masa. Qulu lahum qawlan ma'rufa. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya hada ka da wanda zai baka. Allah kawo dukiya mai albarka. Allah wannan wane, Allah sarki almajiri ko daga ina ka zo, ya ga maka sunan garinsa, ya ce Allah sa ka zama gwamna, sai haka. To shi gwamna ma bai taɓa ganinsa ba, sai ga jiniya kace ba zai zama gwamna, ai a nan ko da bai ci abinci ba ya ƙoshi, to da murna da farin ciki. Wa qul lahum qawlan ma'rufa. Sunna ta tabbatar lalle mutum ka faranta masa rai. Ba a san mutum ka dinga jifansa da abubuwa marasa, ga talauci musamman a wannan marra, ga babu kuma yayi tsada, sannan ka jefi mutum da kalma mara daɗi, hakika bai dace ba. Za mu ɗan kawo misalai game da irin wannan wanda ake amfani da su wajen kwantar da hankali. Abu na farko, wannan aya wa qulu lahum qawlan ma'rufa, umarni daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi ma'ana duk wanda ya samu kansa a irin yanayin da ya cancanta ya faranta wa mutum rai bai yi ba, ya bakanta masa rai, ya samu zunubi, ya samu alhaki. Bai amfani da wannan ayar ba. Abu na biyu, Allah ya ba mu doka idan mutum ya saki matarsa, ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lalle matakun da aka sake su akwai mata'i. Ka auro ta, mafi yawan mata ba sa son namiji, ba su yadda da shi ba, kana ce kana ce, kai tsari kai tsari, haka yadda ta sihirce ta yadda, ba sihiri mara kyan ba, da maganganunka da kyaututtuka ta yadda. Ka rabota da iyayenta, saba da su, ka kawo ta gida, kuma kawai lokaci da sai ka sake ta, to kuma zero, da ma zero ne da sauƙi, wannan minus 20, to da ka rage ta, da ka ɗauko tana ai yarinya ai kyakkyawa ai cip cip cip, yanzu ta haihu haihuwa biyar, duk idan ya fara waskali, ta tsufa, haƙori ya faɗi, kuma ka sake ta ta koma gida. Allah ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, dan a rage mata tension, dan ne ƙirji kada sai ƙirjin ya buga, sai jini ya hau. Ta ɗauka daga gidanka sai aljanna, kace a sai wuta. Allah kiyaye. Allah ya ce haqqan alal muttaqin, ba da wannan dukiya ga masu tsoron Allah su suke irin wannan. Allah ya sa muna cikin su. Za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam ba shi da jama'a, ba shi da followers, ba shi da mabiya, amma sai Allah ya gaya masa ga irin ƙalubalen da ya samu. Allah ya jarabe shi akan matarsa, matarsa kyakkyawa, ba taɓa haihuwa ba. Wani sarki ya nuna yana son ta, tashin hankali. Sannan Allah ya dace da sarkin da ya haƙa rami aka kunna wuta aka jefa shi a ciki, tashin hankali. Ƙalubalen da ya samu tsakaninsa da iyayensa da mahaifinsa da jama'ar garinsu, ƙalubale. Sai Allah kwantar masa da hankali akan annubuwa, annabtaka, wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Sai Allah ya sanya annabtaka daga kan Annabi Ibrahim, annabtaka ta dawo gidansa shi kadai. Annabi Ibrahim ya haifi wa Isma'il. Isma'il da ya zo, ‘ya'yansa, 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 jikoki ta taɓa kunne can sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka sake bawa Annabi Ibrahim wani Ishaq, nan da nan ya haifi Yaqub. Yaqub ya haifi ‘ya'ya 12, a cikinsu akwai Annabi Yusuf alaihi salam. Ta ɓangaren Annabi Yusuf aka samu Annabi Musa, ta ɓangaren Annabi Musa ta ɗaya ɓangaren aka samu Annabi Isa. Kaga duk ‘ya'yan waye? Ibrahim alaihi salam. Amma bai da followers.
Wannan ƙalubale ne ga wanda yake ɗauka cewa wa'azinka, dukiyarka, jama'arka su ne. Amma akwai lokacin da za a zo duk dukiyarka baka da kowa, duk mulkinka baka da kowa, duk karatunka baka da kowa. Ranar gobe kiyama wani annabi zai zo ba shi da kowa sai mutum uku, wani annabi ya zo ba shi da kowa sai mutum biyu, wani annabin ya zo ba shi da kowa sai mutum ɗaya, wani annabin ya zo ba shi da kowa, ya yi wa'azi, ya wa'azi, ba da imani. To kuma Allah ya nufin ba su yi wa'azi ba? Sun yi wa'azi, sai da mutane ba su yi imani ba. Annabi Yusuf alaihi salam shi ma Allah kwantar masa da rai, ya kwantar masa da hankalinsa lokacin da ƴan uwansa wanda ya amince musu suka taso tare suka jefa shi a rijiya, suka ha'ince shi. Sannan kamar ya tsira, ya taho gida, ya rayu, aka kai shi gidan minista, ga abinci ga tufafi. Matar gidan ta neme shi, ya kare kansa, ya ce shi bai san wannan al'amari ba. Da ƙarshe aka masa sharri, aka jefa shi cikin kurkuku, ya yi haƙuri, sai Allah ya saka masa gabaki ɗaya. Matar da ta masa sharri da kanta Allah ya sa ta motsa bakinsa, ta ce al'ana hashasal haq, a gabansa, a gaban jama'a. Yanzu magana abin da ya ɓuya ya bayyana, abin da ba a san shi ba za mu bayyana shi. Ta ce ana rawatu an nafsi, sai ta neme shi. Kaga wannan an kwantar masa da hankalinsa, an cire masa abin da ke damunsa shekara da shekaru. Aka zo kan ƴan uwansa, lokacin ya zama shine minista, ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Aka sa shine mai kulawa, shine minister of agriculture na ƙasar Misar gaba ki ɗaya. Waja ikhwatu Yusuf fa arafahum wa hum lahu munkirun. Shi ya gane su, ba su gane shi ba, saboda sun san sun bar shi a rijiya shekara shekaru, ya gama, ya mutu, ya tittike, ba labarinsa. Amma ya gane su, ya san gayyansa. Suka zo da wata siffa da wata murya, ya ayyuhal azizu massana wa ahlana dur, ya kai wanda mai mulki, masifa da talauci ta taɓa danginmu, ko muna cikin halin kakanika yi, ba abinci. Waje ina ka bi baza'atin musjatin fa awfi lana kayla wa tasaddaq alaina. San jarin mu dan kalilan ne, capital nan babu, ba capital, ba za mu san abinci ba. Ka ga wannan mu 11 muna da yawa, za iyaye ga tsofaffi a gida. Fa tasaddaq alaina, kai mana sadaka. Fa awfi lana alkayl, ka ciccika mana akushi ko su kenan biyan abinci na sanya abinci. Wallahu yajzi almutasaddiqin, Allah yana sakanta waɗanda suke yin sadaka. Hadisi ya tabbata kama ake sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam al-Bukhari, hadisi lamba 251, hadisin Bara bin Azib, Allah ya kare yadda a gare shi, yake lauta sallam yayi umra a Dhulqa'da, sai ya fito. Bacin ya umran nan, sai yar sayyidina Hamza sai ta biyo shi ta ce ya amma, ya amma, ya baffana. Wane ne Hamza? Baffan ma'aiki sallallahu alaihi. Ita kuma yar Hamza ce, amma ta kira annabi ya amma saboda matsayin shekarunsa, saboda annabi da Hamza sun sha nono tare, baffansa ne amma dan uwansa ne minar raba'ati, sun sha nono tare. Sai ta bashi matsayin wannan baban ta ce ya amma, amma asali yayanta ne sallallahu alaihi wasallam. Ana haka sai na Ali sai ganta, sai guf ya cafko ta, ya ɗora ta, ya ce da na Fadima ki kula da ita. Yace kin ga wannan? Yace hammiliha, ɗora ta a wajen ki kirkita. Sai aka samu saɓani, jayayya akan wannan ya ta sayyidina Hamza da Sayyidina Ali da Zaidu da Ja'far. Sayyidina Ali ya ce me? Yace akhadtuha, ni na fara ɗaukan yan nan, kuma ita yar baffa na ce. Kaga ina da right, yar baffanka ka fi kusa da ita, dan baffanka ya kamar ka zaɓi, ka fi kusa da shi. Idan ba shi da wanda zai kula shi, kai ne za ka kula da shi. Sai Ja'far ya ce ibnatu ammi, ita ma yar baffa na ce, wa khalatuha tahti, ya kumbanta tana karkashi na. Kaga shi bi gare shi, double kenan. Ita yar baffansa kuma sannan ya auro ya kumbanta ta ɓangare biyu, Yake da alaƙa da ita. Zai kuma sai ce ibnatu akhi, ai ta yar dan uwana ce. A sallam sai musu hukunci a cikin su, sai hukunci dikiri, doka mai ƙarfi, sai ke cewa alkhalatu bi manzilatil um. Khala, kanwar uwa ko yayar uwa, daidai take da daraja ɗaya da mahaifiya. A duk lokacin da babu mahaifiya, yayar uwa ko kanwar uwa ita ce mai sa baki, ita ce mai kulawa. Ka ji ta, kai mata biyayya kamar da za ka yi mahaifiya biyayya. Irin wannan abin shi ma ya karanci a wannan zamani. Sai ce Sayyidina Ali, ya ce ya kai Sayyidina Ali, ya ce anta minni wa ana minka. Kaga wannan magana ce mai daɗi. Anta minni, kai da gare ni kake, ni da gare ka. Shikenan, wato ba za a bashi komai ba kenan, yar ba za a bashi saboda ya gama magana. Sai ce me? Alkhalatu bi manzilatil um. Saboda Jafar yana auren khalatta, kaga za a mai ita wajen wa? Khalatta, wajen Jafar kenan. Sai na Ali ɗauko ta tun farko, ba za a bashi ba, sai a ga mata magana da ji daɗi, anta minni wa ana minka. Hankalin sai kwanta. Mutum ka hana shi abu, ya masa magana mai daɗi. Allah ya baku mu samu, babu da Allah abincin ya ƙare, ya gaba. Insha Allah za a samu wani lokaci ka dawo. Eh, Allah maka albarka, ya sa a hanya ka ga abin da ma ba sai ka dawo ba. Yace da Jafar, ashbahta khalqi wa khuluqi. Yace da Jafar ibn Abi Talib, ya ce kai kama da halayyata, kai kama da halittata. Dan uwan Sayyidina Ali. Yace kai kama da halayyata, kai kama da me? Halittata. Duk da cewa ko za a bashi yar. Yace da Zaid, anta akuna wa maulana, kai dan uwanmu ne a musulunci, ko maulana kuma baranmu ne ko yaronmu, kaga dan gidanmu ne dai. Duk dai da baka samu yarinyar ba ne, duk dai muna tare. Na dalla da irin wannan magana wacce idan mutum ya samu kansa a ciki, lallai ka gaya mutum magana mai daɗi. Musamman yanzu lokacin azumi, ka saba kana mutane abin alkhairi, wasu kai musu kayan sallah, wasu kai aika musu da abinci, to sai shekarar ta juya upside down, alaƙiyaye ba bayani sosai. To lallai ka aika musu da ƙaunan ma'rufan, magana da daɗa, da Allah ai haƙuri, kamar da aka saba shekara shekaru muna yi, to bana kuma ga yadda abin ya kasance, a mana afuwa. Amma insha Allah idan aka samu za a ga bayani. Wanda ya fi komai daɗi a kansu da ɗin an ɗauke wuta, wani mutum sunansa a sa su a duhu kawai, ka zo ka dawo daga aiki ka gaji, ka kunna yan fanka, kana cin fanka, sai ɗin zai ɗauke maka wuta, ba bayani, ba cewa ku shirya, kawai a ɗauki. Allah shirye su. Faɗinsa farzuquhum min, wanda mai bayani a ciki, Hafiz bin Hajar yake cewa law kana ala wujub, shin farzuquhum wajibi ne a bayar ko mustahabi ne? Fihi nadab, wato mandub ne, an kwadaitas a bayar. An yi mutuwa, aka zo za a raba gado, aka tara dukiya, sai ulul qurba suka zo, makusanta, amma ba sa gado. Sai marayu suka zo, sai miskinai suka zo da 'yan kallo. Shin dole sai an ba su? Farzuquhum minhu, dole ne sai an bayar ko ba dole ba ne? Kauli mafi inganci ba dole ba ne, ba dole ba ne. Ya halatta ku zo ku raba, ku ki ba su, ku je musu qaulan ma'rufan, da Allah ku yi haƙuri, mabukatan suna da yawa, haka su karkaɗe kayan su tashi. To da mu duke ba ta su bace, ya za su? Hafiz bin Hajar yake cewa, tace li annahu law kana ala al-wujubi, da a ce wannan umarnin na wajibci ne, laktaba istihqaqan fi tarika, da zai iya jawowa a ce zuwa sun samu wani haƙƙi a cikin wannan gadan, wa musharakatan, kuma sai wasu yi musharaka wajen zo da rabon gado za a yi, sannan an ba wanda suke rabon gadon ya zama wajibi, su ma ya zama wajibi, ka ji musharaka a ciki. To sai aka ce rabon gadon na mutanen asali ne, magada, wajibi ne gare su, amma ku ba wajibi ba ne, haka ba su musharaka a ciki ba. Bi ma'ana za su yi musharaka a hukunci ɗaya, wajibi wajibi. To sai aka bambanta, masu gado na hakika su ne hukunci suke wajibi a ba su, sannan su wanda ke ba magada ba ne, abin ya zama mustahabi ne, ba laifi a ba su, akwai lada a ciki.
Wannan shine mafi yawan wato maganganun fuqaha na garuruwa wanda suka haɗa bisa wannan. Faɗin sa qulu lahum qawlan ma'rufan, suka ce alqawlu tayyib, magana daddada. Ko suka ce addu'a, kai musu addu'a da arziki, Allah baka arziki, Allah sa ka zama minista. Ka san minista ake so, minista shine ka ci yadda kake so, ko gwamna waso yadda kake so, ko shugaban ƙasa, dukiyar mata ka ce ko ba tasa bace? Ba ta shugaban ƙasa bace? Babu DSS, kada ka ji tsoro. Dukiyar tasa ce, abin da ga dama shi yake yi. Kuma wayanda za su ce masa a'a suna aljihunsa, shikenan. Fa kulu hani'an mari'a, haka ke cin dukiyar. Allah shi ramar su. Kai masa addu'a Allah ba shi arziki da wadata. Ka san wadata bai shi, akwai wadatar zuci ta fi amfani, akwai wadatar aljihu. Ita wadatar aljihu ga dukiya amma baka haƙura ba, kullum kana nema daga 7, 7 to 7, 7 to 7 ba bakwai baya nan sai bakwai yake dawowa, kuma ya tara ya tara kuma baya gajiya har sai ya mutu. To akwai wadatar zuci, shine mai haƙura da kaɗan ya gode Allah. Allah ka sa mana cikin su. Kai masa addu'a da albarka, albarka ake so, Allah ka ba mu albarka. Ko kuma ya atazir, ya ba su uzuri, ya ba su excuses, wallahi ko ya haƙuri, dukiyar magadan suna da yawa, ko kuɗin kaɗan ne, ba zai ku samu wani abu ba, ko ya haƙuri. In muka baka wannan kwalaban lemo za ka saya ko gyaɗa mai gishiri, ba ta maka amfani ba, kai haƙuri. In ya ce to shi dai ya dage a bashi kuɗin gyaɗa mai gishiri, sai a san masa a bashi kuɗin gyaɗa mai gishiri. Amma irin wannan rabon gadon so ake a baka abin da zaka fito ka ɗan yi ƙyalli, ka ɗan marmasa, ka ɗan sa inda hali ka hau ɗan babar nan mara ƙaran nan wanda Zulmi ya ce kada a kai masa ƙasarsa baya ƙara. Nawa da kuɗinsa ne? Ya kai miliyan ko? Akwai sama da haka. To haka wannan ɗan babur nan aka ba mutum shi, babu ƙara ba komai ba ne, sai wanda ya kalle ka, in ba kalle ka ba a san kana hawa. To irin wannan aka ba mutum shi kenan. Kamar ka ce masa law kana li min al-mirathi shay'un la a'taytuka, da a ce ina da wani abu na cikin gadon nan da aka raba, da sai na baka. Yace walakin al-warasata sighar, sai dai magadan bugan sai in yara ba ne, ɗan shekara 2, watanni 5, 6, 7, abba kai haƙuri mana. Ko kuma a ce musu ku karɓi kaɗan daga gare mu, duk lokacin da Allah ya wasa'a mana ya ƙara mana da alkhairi, insha Allah za mu baku, za mu wasa'a mu. Wanda ka cin kenan abin da ya kamata mutum ya faɗa, ya gaya mutumin da yake ba shi da shi ko da suka zo, wa idza hadara al-qismatu al-qurba wal yatama wal masakin farzuquhum wa qul lahum qawlan ma'ruf. A nan za mu tsaya insha Allah a wannan karatu da muka yi ayoyi guda biyu. A cikin wannan karatu da muka yi mun ji bayani cewa lallai ya wajaba namiji magaji ya samu haƙƙinsa, manya ko ƙanana, ya wajen mace ita ma a bata haƙƙinta. Da nassin Alqur'ani, lirrijal nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i. Bai halatta a tauye musu ba, yin haka haramci ne. Sannan sawa'un tana da yawa ko ba ta da yawa, lallai a raba musu wannan gado daidai wa daidai yadda Allah ya shar'anta. Sannan idan yara suka zo da miskinai da wanda ba su da komai suka zo rabon gado, a ba su ɗan abin da a sa musu a baki, shi ma ba wajibi ba ne. Idan ba za ku ba su, ga musu kalma da daɗi. Zan tsaya a nan insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. A lokaci bai bugu yayi to masha Allah. A ƙarshe muna addu'a, ya Allah, muna kama kafa da sunayenka kyawawa da sufofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka cikan malam, ka yi masa rahama, ka ƙara masa rahama, ka cikan matarsa wacce ta kula da shi wajen da'awa, ka cikan iyayenmu da ƴan uwanmu da suka riga mu tafiya. Ya Allah, ka sanya mu da muka yi shaura mu zama sadaka jariya gare su, ka sa duk abin da za a yi ko abin da za mu yi ya kasance suna ganin alkhairinsa da annurinsa. Ya Allah, ka ba mu zuriya mai albarka, ka ba mu ƴaƴaye masu albarka. Ya Allah, wanda bai aure ba, Allah ka ba shi ikon yin aure kuma irin na gabana da na gefe na. Wa'anda kuma suke da niyyar ƙari, Allah ka ba su damar su ƙara.
Wanda suke da tsoro a zuciya suka cire mun tsoro, ka ba su jarumtaka da maza maza dan su ƙara mata ta alkhairi. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin dukiyarmu. Ya Allah, muna buƙatar albarkarka da arzikinka. Hakika duk yawan dukiya babu albarka ba ta da amfani. Ya Allah, ka sanya mata albarka, ka sanya aikin da za mu yi a wannan wata ka karɓe shi. Kar ka sa mu dan jama'a, kar ka sa mu burge wani. Ya Allah, ga wahala ga kuma ba dan kai muke ba, wannan hasara ta yi yawa. Ya Allah, ka sa mu aiki dan kai, ka karɓi ayyukan mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.